Inda to ta faɗa, sannan ta miƙe ta shige kicin ɗin. Mami ta bi ta da kallo, yanayin yarinyar na burge ta, sanyi, sauƙin kai da kawaici yakana da danna abu cikin rai. Za mu tashi ne a inda jalof ɗin kuskus ta haɗa mishi wadda ta wadata da carrot, green beans da peas, sai ƙoda da hanta a madadin nama. Ƙamshin curry da thyme kaɗai ke tashi a ciki. Ya yi shar gwanin sha'awa, sannan ta haɗa banana, apple and strawberry juice. Baba Uwani ta bar wa gyaran gun ta wuce ta shirya dining. Duk suna zuba a falon, kowacce da abin da take. Ko sashin da 'yar uwarta ke zaune bai ishe ta kallo ba, tamkar ba 'yan uwa ba. Ta ji daɗi da bata da mamin cikin falon ba, don haka tana kammalawa ta shige ɗaki don ko alama ba ta buƙatar zama a cikinsu. Mutum ce ita mai jan mutuncinta da gudun wulaƙanci. Har magariba Abdallah bai shigo ba, haka nan ba su fasa jiransa ba. Ana kiraye-kirayen sallar isha'i sannan Salma ta fara haɗa tarkacenta tana yi ma mami sallama. Bata kai ga fita ba Abdallah ya shigo. Sanye yake da jeans baƙi da red ɗin t-shirt, hannayensa soke cikin aljihun wandonsa. Kansa ya sha gyara sai ƙyalli yake, sumar ta masa kyau sosai. Ma'abocin ƙamshi ne, hakan ya sa turare ke masa rakiya duk ta inda zai gifta. Duk yadda Salma ta ɗauki zafi, ganin shin da ta yi sai ta ji sakayau tamkar ma bai mata komai ba. Ta saki ajiyar zuciya wadda har sai da ta fito fili. "A'a, yaushe ka shigo gidan?" In ji Mami. "Before Isha na shigo, na yi wanka ne zan fita sallar Isha ne. Waccan yarinyar ta tsaida ni, Zubaida take ko?" Dukkansu babu wanda bai shaƙa ba, Mami ce ma ta ɗan tare masu don ba daɗi. "Amma dai ka san ana jiran ka tun ɗazu ko?" Ya karyar da wuya yana kallon Mami. "Hakan ne ma ya sa na shigo yanzu Mami, don na san kaskar nan na nan na jira na." Kasa magana mamin ta yi, Salma ko da ta san cewa da ita yake, wani abu ya tokare mata wuya. Tuni ƙwalla ta cikin mata ido, cikin rawar murya ta ce, "Abdallah, ni kake cewa kaska?" Ya yi wani ɗan ƙaramin murmushi irin na gefen bakin nan. "Mene dan an ce miki kaska? Ita ba halittar Allah ba ce kamar yadda kike?" Kai ta girgiza tare da cewa, "Na gode Abdallah." Fu ta zagaye shi ta wuce. Mami ta soma kiranta tare da yunƙurin binta, da sauri ya sha gaban mamin yana murmushi. "Ƙyale ta don Allah mami, in dai Salma ce za ta dawo." Hararar shi ta ɗanyi, "Saboda ka saba mata haka ko? To Saddiƙa na ɗaki saura ita ma ka wulaƙanta ta, kaji?" Abdallah ya rufe hannu cikin gajiyawa, "Again mami?" Kafin ta bashi amsa sai ga Saddiƙar ta fito tana sakin hannun rigarta wadda ta tattare shi saboda almarar da ta ɗaura. Bakinta a washe take faɗin, "Oyoyo ya Abdallah." Hannu ya ɗan ɗaga mata, "Ƙanwata, yaushe ke kuma kika zo?" Murmushi ta saki haɗe da kashe ido ɗaya cikin sigar son jan hankali. "Cikin awa ta kusan 4 nake da zaman jiranka, kuma na ga na kira ka na ce maka zan zo." Ya ɗage kafaɗar shi. "Na yi tsammanin mami za ki gaida ko ƙanwata, ni gunka na zo," ta ce cikin salon shagwaɓa. "Kuma kin ga yanzu ba ni da time. Time ɗin mami na ne. Jiya na dawo, kin ga bai ci a ce mun gama hirar yaushe rabo ba ko? Da za ki yi tafiyar ki next time na baki appointment." Yana murmushin mugunta ƙasan zuciyarsa ya faɗa, duk da yana jin yadda mami ke ta zungurin shi, amma sai yayi kamar bai ji ba. Saddiƙa gwanar girman kai da ganin ta isa ce. Ta fi ƙarfin Abdallah ya mata haka, saboda haka ta bigi gyalenta wanda shi da babu duk ɗaya. "Abdallah, wai dan ka fuskanci ina son ka shine ya baka damar taka ni yadda ka ga dama? To wallahi ajina ya wuce nan." Murmushi ya kuma saki wanda ya ƙara wa kyansa kyau da kwarjini. "Ni kaina na san ke mai aji ce." Kufula ta sake yi don tuni ta fuskanci magana yake yaɓa mata a fakaice. "To in dai dan son da kake taƙama ina maka ne, daga yau na daina son naka, sai me? Fine, kin huta wallahi, kin kuma burge Abdallah." Wani zafi ta jiranta na mata, tuni ta durfafi fita ba tare da ta yi ma ko mamin sallama ba kamar yadda Salma ta yi. Da sauri mamin ta yi yunƙurin binta, ya sake shan gabanta da hanzari. "Please mami, ƙyale ta ita ma, wallahi hutu ta zaɓar wa kanta, hukuncinta ya yi daidai." Wata irin harara ta maka mishi, "Matsa min Abdallah a gun tun ban saɓar maka ba." Bai ce uffam ba, ya janye gefe ya bata hanya. Sai ya yi komawarsa saman dining ya yi zaune a tana cin mata sai ta saki kuka, mamun ta ɗan daddaki kafaɗarta a hankali. "Me kuma na kuka haka Saddiƙa? Da girman ki ba da Me kuma na kuka haka Saddiƙa? Da girman ki?" Ba dan mamin ba ce da sai ta daka mata harara, amma sai ta toge ta ce, "Haba mami, dan kawai ana son shi zai tsaya yana wulaƙanta ni?
Ya san fa ko ni wace, su waye ke so na. To an daina son shi ɗin ma. Ya isa, daina kukan haka, ki bar ni da shi, kin ji? Da ƙyar ta lallaɓa Saddiƙan ta tafi, ta iso kan dining ɗin inda Abdallah ke zaune hankalin shi kwance tamkar babu abin da ya yi. Kujera ta ja ta zauna. Abdallah, so kake kawai ka ɗauko min magana? Ka san Allah akan haka za mu saɓa da kai? Ya salam, mami, me kuma na yi da kike faɗin wannan maganar mara daɗi? Ka sani sarai Abdallah yadda muke da yaran nan. Ka san kuma irin maganganun da ake ta yi a kanka ko? To ni na gaji gaskiya, ka zaɓi wadda kake so a cikinsu kawai, kowa ya huta, abin ya isa haka. For God's sake mami, ni babu wadda fa na taɓa cewa ina so duk cikinsu. Yanzu mami, a nan kin ga matar aure? Kin ga wadda ta cancanci zama surukarki, matar ɗanki ƙwaya ɗaya Abdallah? Ni ban gani ba mami, kuma ke ma na san baki gani ba. Ajiyar zuciya ta yi don ta sani gaskiya Abdallah ya faɗa, amma wulaƙancin bai da amfani. Abdallah, gwara a rabu cikin mutunci da salama. Mami, ai ba ni na kawo su ba, kuma ni ba wulaƙanci na musu ba. Zuciya suka yi suka tafi. Murmushi ta yi cikin zuciyarta, idan banda abin Abdallah ai kora da hali ka musu, ta ce cikin zuciyarta. Tunda ka ce duka ba su maka ba, Abida fa, ita dai nutsatsiya ce ai ko? Ya ɗan yatsuna fuska, ai nutsuwa kam akwai ta amma ba kamun kai. Ita ma ina tabbatar miki mami, gobe ko jibi za ki ganta da uban kaya tana sumsum. Marabarsu kaɗan ce ai. Abdallah, Abdallah, Allah ya shirya min kai. Amin mami na. Takaici ne ya rufe shi jin sallamar Zubaida. Ta ƙaraso tana wani satar kallon shi. Mami, barka da dare. Yawwa Zubaida. Plate ya zara ya buɗe mas ya zuba abinci ya haura saman mamin abinsa. Zubaida bin shi ta da kallo yayin da mami ta dafe goshinta. Abdallah na bata damuwa da yawa kan yaran mutane. Da aka yi Zubaida? Maganar mamin ce ta janyo hankalinta daga kallon saman inda Abdallah ya haye ya bar ta. Ba komai mami, cewa na yi dama sai da safe, ta ce cikin in'ina. Allah ya ba mu alkhairi, ki gaida Nene, yau duka ba mu haɗu ba. Insha Allahu zan za su ji, ta ce ta fice daga ɓangaren cike da takaici. A kwance ta tadda shi saman three-seater wanda saboda tsawonsa kansa na ɗaya hannun kujerar, ƙafafun na ɗaya hannun, har sun zarta sosai. Ya san ƙorafi za ta yi, don haka ya saurin riga ta. Ni dai mami ban ji daɗin dawowar nan tawa ba. Sam, duka yaran nan sun hana ni sakewa gaskiya, daga yau kada wacce ta sake shigowa in dai ina nan, har sai na fita kawai. To ubana. Dariya yake ciki-ciki don ya san tunda ta faɗi haka ya ƙule ta da kuma ba za ta sake cewa komai ba. A fusace Huwaila ta fito daga ɗakin nata, kai tsaye ƙofar ɗakin Inna Hadiza ta dirfafa. A fusace ta saka hannunta ta yaye labulen tana faɗin, "Fito Hadiza, wallahi na gaji da wannan iskancin da ake min cikin gidan nan ni da yarana." Inna Hadiza da ke kwance kan kujerarta da ɗaurin ƙirji ta miƙe ta soma ƙoƙarin zama tare da jawo ɗan kwalinta, tana fagamniyar ƙulle danƙararren kanta tare da faɗin, "Ai ni na girme fitowa, sai dai a shigo a same ni." Bata yi wata wata ba ta faɗo falon wanda saura kaɗan ta take ƙafar Binta da ke kwance saƙe-saƙe. Ta yi saurin janye ƙafar tata tare da faɗin, "Allah ya isa na wallahi." Sai dai bata ji ba kasancewar cikin masifa take da hayagaga. Hadiza, ki jawo ɗiyarki Binta kunne. Iskancin da take cikin gidan nan ya soma isa ta. Haka kawai sai ta kama Lubabatu ta dinga jibga babu dama ta ɗauki aron wani abu nata. Ahab, kin ce haka kawai sannan kin dawo kin warware maganar kin ce tana ɗaukar aron abunta. To ke da ita ku buɗe kunnuwanku da kyau. In dai Lubabatu bata daina ɗaukan aron kayan Binta ba, ba zan hana Binta jibgarta ba. Wutsiyar raƙumi ai ta yi nesa da ƙasa. Mu yanzu cikin gidan nan babu sa'anmu don arziki ba ƙarya ba ne. Kallon tara saura Huwaila ta yi mata kana ta saki guda, aikin banza, harara a duhu. Arzikin nan fa da kike takama da shi da sa hannuna ya samu. Amma da yake butuli ce ke, har kina da bakin goranta min baya ga butulcin da kullum kwanan duniya kike min na hana ni more dukkan wani abu da Jamila ta kawo cikin gidan nan. To bari ki ji, wallahi ki bi ni a hankali. Don wallahi duk abin da kike takama da shi a yau idan na sa sai na warware miki zarenki tas ta yadda baki isa ki mai da shi ba. Hindatu da ke falo tana yi wa mama tsifa ta dube ta. Mama, kunnen ki yana jiyo miki abin da nake ji kuwa? Duk da cewa zancen ya duke ta amma sai ta ce, ina ruwanki Hindatu? Manzon Allah ya ce yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Gulma na cin Hindatu amma dole haka ta ja bakinta ta yi shiru. Tana addu'ar Allah ya kawo mata ya Maryam, kai kila ma sai ta kira ta a yau ɗin nan. Cikas ɗin kawai mama da za ta hana ta.
Sai kuwa Inna Hadiza ta hauro, ita ma Huwailan da ke kusa ta biye mata. Sai faɗa ya zama huɗu. Binta na yi da Lubabatu, Huwaila na yi da Hadiza. Mama ta yunkura za ta fita ba da haƙuri, Hindatu ta tare ta ta ce, "Wallahi mama babu inda zaki. Lokacin da suke ‘yar daɗin babu wanda suka ɗauka a banza irin ki, saboda haka yanzu ma ba ruwanki, su kashe kansu." Haka Malam Mamuda ya shigo ya tadda gidan nasa. Zancen ya bibiya, amma daga ƙarshe sai ya goya wa Inna Hadiza baya. Ko dama can ita ce mowar, balle yanzu da Jamila ke satowa tana kawo wa uwarta, ita kuma take yagar masa. Bayan sun shige ɗaki, ba ƙaramin ciwo abin ya yi wa Huwaila ba. Ta ciji yatsa ya fi sau 20. Lubabatu da ke tsaye tana taya uwar tata takaici ta ce, "Wallahi Huwaila duk ke kika ja mana. Tun asali, da tuni ni ce kan matsayin Jamila, kika tsaya gina wasu kika ƙi gina kanki. Ai da arziki a garin wasu gara a garinku, a garinku ma a unguwarku, a unguwarku ma a gidanku. A gidanku ma duk ban ga haka ba Lubabatu sai yanzu. Na yi da na sani wallahi ya fi a ƙirga. Tsinanniyar mata ta kuma samun fawa a gida. A to shawara dai ta rage ga mai shiga rijiya. Sai ki zauna ki tuna abin yi. Kamar ta yi mata allura ta figo mayafinta da ke ajiye saman ƙofar falonta ta ce, "Kin ga zauna ki je min ɗakina. Ba a yin bori da sanyin jiki, bari na je gidan Talatuwa." Saman tabarmar ɗakin ta zube tana faɗin, "Sai kin dawo," cikin zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa a dace. Tuni ta fara hango kanta a irin daular da Jamila ke ciki. Tana jin son ranta wanda tuni an maida Jabir wani sususu. Aure dai an yi shi, amma fa na cin abinci da cin kayan daɗi da ɗibar kuɗi. Sama-sama hadarin ke haɗowa yana bajewa tun daren jiya. Hakan ne ya sanya har safiyar yau garin yake da lullumi. Lulluɓe sama take da hadari mai duhu, sai dai sanyi-sanyi yake bayarwa, har yau ruwan bai kai ga sauka ba. Ƙarfe 10 ta kammala komai, wankanta ta yi ta shirya cikin Pakistan riga da wando. Ɗaya daga cikin tsarabar da Raliya ta yi mata ta South Africa. Orange ne wanda aka yi wa adon dutsuna dark blue daga gaban rigar da ƙafar wandon. Mayafin shi shara-shara ne amma yana da ɗan girma, shi ta saka ta yane kanta da shi. Tun 7 yau Mami ta fita saboda ta cinye hutunta na kwanaki 3, saboda haka ɓangaren babu kowa sai ita ɗaya. Kusan tunda ta zo gidan bata fita ko ina ba. Saboda haka yau ta yi sha'awar ɗan zagayawa. Wayarta na hannunta ta saka flat shoes ta fito. Iya girman gidan yana da shi, ba ma wannan ba yanayin ginin ya burge Maryam. Bugu da ƙari yanayin da garin yake ya ƙara wa Maryam nishaɗi. Lokaci guda hadarin ya taso, garin ya yi duhu sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci iska ta taso ruwa ya kece. Da sauri-sauri take nufar hanyar sashin nasu don ba ta son ruwan ya taɓa ta. Su uku ne tsaye a waiting parlour ɗin. Nene, Zahariya, sai wani matashi da ya ba wa ƙofar baya yana fuskantar Nene. Shigowar tata ta ji sun yi ɗif a maimakon sautin maganar da take iya ji, duk da cewa ba ka iya tantance abin da suke faɗa. Binta suka yi duka su biyun da kallo, wanda hakan ya ja hankalin saurayin ya juya shi ma don ganin abin da suke kallo. Har cikin jikinta take jin kallon nasa haɗe da faɗuwar gaba. Haka nan take jin wani tsarguwa duk lokacin da suka bi ta da irin wannan kallon. Sai da ta shige sannan suka ɗauke idonsu. "Nene, wace wannan?" Ya tambaye ta idonsa cikin nata cikin son jin amsa. Sai da ta kuma tsuke fuskarta kafin ta amsa masa. "'Yar aikin da Bindi ta sake wa Abdullahi ce, ba na buƙatar kuma ka ce komai. Idan ma wani abu kake shirin sawa a zuciyarka ka yi gaggawar cire shi. Don wannan karon babu gudu babu ja da baya, sai mun cika burinmu. A shirye nake da kawar da duk wani abu da zai kawo wa plan ɗinmu cikas, kuma ina fatan haka ne cikin zuciyarku." Zahariya ta tauna chewing gum ɗinta ya ba da sautin ƙas-ƙas. "Ni fa Nene na fi ki son cikar burin nan, saboda haka har abin da ma ke ba za ki iya ba ni tsaf zan aikata shi. To balle kuma ni da nake namiji. Ina da burika da dama, sai dai fa gaskiya na ji yarinyar cikin jinina tana da fitinannen kyau. Anyway, zan ajiye ta a side har sai bayan kammaluwar plan. A to ya dai fi maka alkhairi," cewar Nene tana buɗe hanci. Garam ta ci karo da wani abu wanda tsabar sauri da ruɗewa ya sa bata gane ko meye ba. Ga duhu da ya mamaye falon, kasancewar duk wani ƙwan lantarkin ta kashe shi lokacin da za ta fita ɗin. Tsoro ya so kama ta, ta dubi inuwar abun da kallo, dogo ne wanda duk tsawonta ya kere ta, yana kuma tsaye ƙiƙam bai ko motsa ba. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa, bata sake ruɗewa ba sai da ta ji muryarsa na faɗin, "Wannan wane irin shashanci ne haka da hauka? Kina tafiya kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa, yanzu kuma da kin ji min ciwo fa."
Haushi maganar ta bata, wato ita ce ma mahaukaciyar, shi da yake namiji bai ji mata ciwo ba sai ita ce za ta ji masa. Ita fa ba ta son rainin hankali, shi ya sanya har yau ba ta bari su haɗu gu ɗaya. Don ta fuskanci ya raina ajawalin mata saboda ya ga yadda suke masa rushing. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Kin wani tsaya kamar wata doluwa, ina breakfast ɗin yake?" "Tun ɗazu na ɗora saman dining ai." "Okay, it means ni zan serving da kaina kenan. Haka kika ga mami na na yi min?" Kamar ta ce mishi to ai ni ba mamanka ba ce, sai kuma ta ga bai dace ba don tana kallon ta ne tamkar mamanta. "Come on Dalla, dole ki dinga showing caring like my mommy. Babu buƙatar nanata miki aikin ki, duk da cewa you cannot replace my mommy. Ko da ɗigo ɗaya cikin kaso 100 ne. Idan kuma ba za ki iya ba, the door is open." Bata ce masa komai ba ta zagaye shi ta wuce bayan ta kunna ƙwayaye. Bata ce masa komai ba ta zagaye shi ta wuce bayan ta kunna ƙwayayen lantarkin ɗin da ke falon. Ta riga shi isa dining, don haka ta soma haɗa mishi tea tun kafin ta kammala zuba mishi komai zafin ya ɗan samu. Kujera ya ja ya zauna daidai lokacin da wayar shi ta soma ringing. Tamkar wani mace haka yake amsa waya, ba hayaniya ba ɗaga murya. Shi don uban shi bai san kai wane ba da zai hana ka shigowa. To ya bari mintuna 5 su cika ya gani, idan ka shigo ka same ni gefen mami. Abinda kawai ta ji ya ce kenan ya kife wayan saman tebur. Fuska a murtuke ya ja kofin shayin ya kai bakinsa. Tana shirin dakatar da shi amma tuni ya kai bakinsa, ai kuwa babu shiri ya dawo da na bakinsa ya fesar. "Ke wace irin muguwa ce don Allah? Haka ake ba mutum tea da azabar zafi kamar za a dafa mishi baki?" Muryarta a narke ta ce, "Ayya, don Allah ka yi haƙuri, ina shirin dakatar da kai na ga har ka sha." "You are very stupid," ya faɗa, sannan cikin hanzari ya ɗauki wayar shi da ke bisa teburin ya fara danne-danne. "Hello Abdallah, lokacin aiki ne fa, ina tare da patient," muryar mami kenan. "Mami, yarinyar nan aiki aka kawo ta ta min ko kisa?" A razane Maryam ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta maida kanta ƙasa. Tuni oily eyes ɗinta suka ƙara sheƙi sakamakon ƙwallar da ta soma ɗan taruwa mata. Cikin faɗuwar gaba mamin ta ce, "Me ya faru Abdallah?" "Mami, za ta kashe ni da ruwan zafi. Tea mai azabar zafi mami ta bani, zai ƙona ni." Ajiyar zuciya ta saki, "Oh my God Abdallah, ka san yadda ka bani tsoro kuwa? Just ruwan zafi kawai shine kake wa haka? Sau nawa kana shan tea ba tare da ka fifita shi ba? Sannan na san Maryam ba za ta taɓa baka tea da zafi tana sane ba. Gaskiya mami bata san aikinta ba sam. Enough Abdallah, bani Maryam ɗin." Ƙyashin bata wayar shi yake, sai ya saka handsfree kawai ya ɗan tura ta gabanta kaɗan. "Maryam, ya aka yi?" Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi mami ba da niyya ba ne kawai." "Manta da Abdallah kin je, ki ci gaba da aikin ki, but ki kula da shi, kin ga bana nan haka nan sai kin yi haƙuri da taɓarar Abdallah don na." Cikin hanzari ya dawo da wayar gaban shi bayan kashe handsfree ɗin yana cewa, "Oh my God mami." Bata san me ta ce masa ba, ta ji dai ya ce, "Okay bye, take care." Daga bakin ƙofar aka yi sallama, bai dubi gun ba ya ce, "Come on guy, idan za ka shigo ka shigo. Duk ka cika wa mutane kunne da sallama." Matashi ne kusan sa'a ne ga Abdallah. "Kai fa baka da mutunci wallahi. Kai shine da kai ai." Dariya ya saki bayan ya iso ya bashi hannu suka cafke. Kujera ɗaya ya ja ya zauna yana leƙen plate ɗin da ke gaban Abdallah. "Kai mutumina, irin wannan liyafa haka? Rabona ne kawai ya rantse, shi yasa na ƙaraso kenan. Da har na yi fushi na ce ba zan shigo ba. Kanka ake ji sarkin kwaɗayi. Yi serving ɗin shi," ya ce da Maryam wadda ke goge gun da abincin ya taɓa. Sam bai kula da ita ba sai da Abdallah ya yi magana. "Ina kwana?" ta ce masa, idonta na kan plate ɗin da take zuba masa haɗin salad. Fuskarsa ɗauke da mayalwacin murmushi ya amsa, "Lafiya lau ‘yan mata, ya gida?" "Lafiya," ta ce masa a taƙaice don ta ƙagu ta kammala ta bar gun. Tun ɗagowar farko ta lura da yadda yake faman kallonta. Tana sauka daga stairs ɗin dining area ɗin ta ji yana tambayar Abdallah. "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Abokina, wannan fa cikin family ɗinku take?" A kuɓule Abdallah ya ce, "Ɗan iska, ban sani ba. Ka ga wannan ta yi kama da 'yar danginmu ne, ɗan rainin hankali? Please guy, yi min bayani don Allah." Sai da ya gama shan ƙamshinsa kafin ya ce, "Cook ɗina ce, mami ce ta kawo ta." Har wani ɗan zullo Hisham ya yi, "Wow, gaskiya ta ƙeru, wallahi ba ƙarya. Kai man, ba cook mami ta kawo maka ba, matar aure ce wallahi." Abincin bakinsa ya tofar bayan ya dalla masa harara kamar ya isa tsakaninmu kawai Hisham. Wannan ai cin fuska ne, house girl fa. Ni Abdallah.
I think ka manta waye Abdallah ne ko? Ya kamata ka yi gaggawar tunawa, har yau ba a ƙera matar Abdallah ba. Ni mai tsada ne, don haka mace mai tsada ce matar Abdallah. Ban tsammanin ma zan yi aure cikin jinsin Hausa Fulani, sai na shiga cikin Larabawa. I hope ka fahimce ni. Dariya Hisham ya ƙyalƙyale da ita kafin ya ce, "Na san waye Abdallah, the expensive man, amma ina tsammanin man ka mance ko? Bana zato ko cikin Larabawa kowa ke da irin halittar baby ɗin nan." Ka ga malam, ni ba ganewa nake ba. You know ni ba irin ka ba ne mayen mata. Kai da ka gano ai sai ka je ka ƙarata ai ko? It's okay, it's okay, ni na gani to ina so. Cikin I don't care ya ce, "Okay, ba laifi, amma daga ranar ka cire Abdallah daga list ɗin abokanka." Why? Goge hannun shi da tissue kana ya tura kujerar da yake kai ya miƙe yana duba agogon hannun shi. Because babu mai zubta min class. Kaga ni fa ina da wani aiki, ina da bincike cikin unguwar Tudun Maliki. So bana buƙatar security su raka ni saboda it's secret. Idan ka gama zub da mutuncin naka, ka fito. Haka ya yi saukan shi Hisham na dariya ya miƙe ya bi shi. Maryam da ke saman kujera ta taɓa baki. Lallai Allah ya tsare ni da tarayya da ire-iren ku. Kai ɗin ma baka min ba bare abokanka. Mai girman kai kawai. Kuɗi ai ba su ne mutunci ba, cikin zuciyarta take zanta hakan. Ta jawo wayarta ta kira Raliya don kada ma ta ɓata wa kanta rai a banza. Can cikin uwarɗakin suke a zaune su biyu rak, a haka idan ka kalle su sai ka yi zaton maganar arziki suke. Huwaila, ai ni na daɗe da ganin baikenki, kin kuma bani mamaki wallahi uwani. Ta faɗa bayan ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, ɗaurin ɗankwalinta a goshi. Abin da ya faru ya riga ya faru Uwale. Yanzu meye abin yi? Mafita na zo nema tunda na fuskanci abun nata ba na mutunci ba ne. Abin yi kuwa akwai shi. Cewa na yi kawai mu koma gurin boka mai gayya ya warware aikin da ya yi mana da farko, tunda ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ta faɗa cikin katse hanzarin Uwale. Bakinta ta kama tana kallon ta. Ai kin ji irin wautar taki, ina ke ina dosarsa. Ko kin manta cewa yanzu Hadiza sun fi ki kuɗin da za su biya shi ya musu aikin nan take? Ai hannu za mu sauya, ina da wani bokana da ya jima yana min aiki, amma fa sai kin shirya kuɗaɗenki za ki fito da su ajiyayyun nan. Amma fa Uwale na tarin auren Lubabatu ne, na fiddo su kuma a kashe? A'a to, zauna mana ki ga idan za su maganta miki. Kin manta cewa idan aiki yayi kyau, wanda za ta aura ɗin mai arziki ne, shi zai mata komai da komai, ba damuwa ba ce ai. Baki Huwaila ta washe, kuma fa haka ne, kin ga ke kin fi ni hangen nesa. To shikenan babu damuwa, yanzu kina ganin idan na raba su biyu rabi zai yi? Taɓe baki Uwale ta yi, kin ga malama. Idan dai kina son aikin gangariya to ki fito da kuɗi kawai. Wai tsoron me kike yi ne? Ke da zaki zama surukai mai arziki, idan kuma kina ganin a bar magana shikenan sai na barki. Da sauri ta tare ta, a'a ba za a yi haka ba. Yanzu kina ganin yaushe za mu tafi? Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce jibi jibi Laraba ta ba wa ranar samu ba don mu samu dacewa. Dariya Huwaila ta ƙyalƙyale da ita, gaskiya ne fa, kai Allah ya bar min ke ƙawata. Bari na tashi na tafi kada su fuskanci wani abu, sai Allah ya kai mu kenan. To shikenan Allah ya nuna mana. Tana gama ficewa Uwale ta sheƙe da dariya. Wawiya kawai. Sai na gama tatse ki tas kuma na ci halas tunda ba aikin Allah ba ne. Idan ban da ke cikakkiyar shashasha ce, waye ya ƙi gidan hutu da jin daɗi? Ni ma fa 'yan matan nan gare ni, na haɗa shi mana da wata daga ciki. Ai ba ke kaɗai ce mai son daɗi ba. Ta ja dogon tsaki kana ta miƙe tana gyara ɗaurin zanin ta haɗi da cewa, ai ni kuma na samu sana'a har gida ina kwance, kuɗi za su dinga shigowa. Ta waiwayo hannunta ɗauke da plate cike da tsiren tukunya wanda ya ji kayan haɗi ta miƙa wa Abdallah wanda ke tsaye ƙiƙam a bayanta, hannayensa harɗe bisa ƙirjinsa yana ta zuba mata surutu. Ungo, ai yanzu kam ka ƙyale ni na fita ko? Ya sa fork guda biyu cikin plate ɗin sannan ya ce, kin gama wannan mami na, sauran ki ci, don kin san tare za mu ci. Girgiza kai ta yi tana goge hannunta da duster ɗin kicin. Haba Abdallah, me yasa wani lokacin kake da rigima kamar yaron goyo? Ka ce tsiren tukunya kake so, na ce Maryam ta yi maka, ka ce ba ka so, nawa kake so. Yanzu kuma ka ce sai na zauna mun ci tare. Ka ci naka ka ajiye min nawa, idan na dawo sai na ci. Ina da patient da na ce yau su zo su same ni. Yau throughout ba inda nake so ki fita. Duk sun maida min ke kamar wata inji. Weekend ɗin ma ba za su bar min ke ki huta ba, kuma ma ni mami ba zan iya ci ba idan babu ke.
Alright, ga Maryam nan ta wakilce ni. Sai ku ci, ta faɗa tana ɗaukan mayafinta da ke saƙale kan ƙofar kicin ɗin. Ya kalli Maryam ta wutsiyar ido wadda ke fasa ƙwai cikin bowl za ta haɗa potato balls. Sannan ya harare ta kaɗan ya ɗauke idon shi ya maida kan mama. Mami, kina rage min matsayi gunki. Babu wanda zai iya replacing ɗinki a guna. To tunda ba za ka ci da Maryam ba, sai na turo maka su. Ai ba za ka ƙi ba tunda masoyiyarka ce ko? Ta faɗa tana ficewa a kicin ɗin. Maryam wadda kanta yake sunkuye tana kaɗa ƙwan bata san lokacin da dariya ta ciyo ta ba. Don tuna diramar ɗin da suka gama shi da Zubairan ɗazun da safe. Bata ankara ba dariyar ta suɓuce ta fito. Hannayen shi haɗe bisa ƙirjin shi as usual ya a hankali ya ɗaura kyawawan ƙwayar idanunsa gefen fuskarta wanda dimple ɗinta ya fito raɗau saboda motsawar fuskarta. Sai ta ji duka ta sha jinin jikinta duk da ba kallon shi take ba. Cikin saƙon ɗaya ta yi ƙoƙarin maida fuskarta yadda take. Hijabinta ta ji an damƙa haɗe da jawo ta wanda har hakan ya haddasa faɗowarta jikin shi. Cikin zafin nama ta ji ya ja hijabin ya cire sannan ya yi wurgi da shi. Cike da azama ta yi gaggawar barin jikin shi, a tsorace take kallon shi tare da takure jikinta guri ɗaya. Sanye take da fitted gown na atamfa wanda ya bi lafiyar jikinta. A ƙa'ida ɗinkin ya mata kaɗan, amma son da take wa atamfar ya sa ta kasa bayar da ita. Dalilin da ya sa kenan duk lokacin da ta saka ta hijabi take sawa. Tuni oily eyes ɗinta suka ƙara sheƙi kan wanda suke da shi a da sakamakon taruwar ƙwalla cikin idanunta. Zuciyarta bugu take wanda a take jini ya wuce ƙa'ida. Ta ma kasa haɗa ido da shi kamar yadda ta kasa motsawa, saboda idan ta ce za ta motsa ɗin to fa ko ina na jikinta zai motsa ɗin ne. Hucinsa ta ji a gabanta, a hankali ta ɗago da kanta don kallon abin da ke gabanta. Tafin hannun shi ne mai ɗauke da zarazaran yatsu buɗe. Tsakiyar shi kuma kunama ce ƙatuwa, saura kaɗan numfashinta ya ɗauke. Da sauri ta ja baya sannan ta ɗaga kai ta kalli fuskar shi. Gumi ne sosai yake haɗawa yayin da idanun shi suka soma sauya kala, bisa dukkan alamu ta harbe shi ba ma sau ɗaya ba. A gigice ta koma gaban shi ta ci burki ganin yana tsaye ƙiƙam yana kallon abin da ke hannun nashi tamkar ba wani abu ba ne mai cutarwa. Hannun da ta saka ta tankwaɓe hannun nashi kamar kunamar ta yi tsalle ta sauka gefen shi. Takalmin shi ya sanya ya take ta, bata san ta kama hannun shi ba tana lalubar inda dafin yake ba, sai ta ji ya fuske hannun yana faɗin, "Sake min hannu, dafi na shigar mutum sai ya masa illa kin tsaya shashanci." Hannun shi ya saka ya riƙe inda yake tsammanin iya nan dafin ya tsaya. Zaune yake a falon tun da ya fito a kicin ɗin, da alamu zafin harbin na damun shi sosai duk da 'yan dabarun da ya yi. Duk sai ta shiga damuwa tana jin ita ce sila. Ta rasa da me za ta taimaka masa. Duk sanda ta matso gun da yake sai ta kasa taɓuka komai saboda kwarjinin da yake mata. Ƙarshe sai ta koma kicin ta ɗauki wayarta ta kira mami ta sanar mata. Sosai mamin ta ruɗe ta ce ta gaya mishi ya taho asibiti yanzu lallai. Kwance ta same shi saman doguwar kujera, a ɗare ta matsa kusa da shi kaɗan cikin sassanyen muryarta. "Mami ta ce ka same ta a asibitinta." Sam bai ji isowar ta gun ba sai saukar siririyar muryarta. Jin shiru ya sa ta sake maimaitawa. Kusan minti 3 kafin ya ce, "Leave me alone please. Bani son naci tunda ni ba kurma ba ne. Sannan bani son gulma, har kin kira ta saboda tsabar gulma. Ɓace min a gun." Bata damu ba tunda ta isar da saƙon mamun dai. Kicin ɗin ta koma ta fara soya potato balls ɗin duk da rabin hankalinta na ga Abdallah wanda bata ji motsin tafiyar shi ba. Dalilin kenan da yasa ta kammala suyar ta sauke man ta leƙo falon, yana kwance abin shi yadda ta bar shi, sai ƴar nutsuwar da ta samu ta yi ƙaura. Wai shi wane irin mutum ne da ciwo ke cin jikin shi amma bai damu ba? Cikin ɗan ƙwarin gwiwar da ta tattara ta sake nufar shi da nufin tunasar da shi. Ko da ƙila ya manta. Sai dai kafin ta ƙarasa wayar shi da ke ruwan cikin shi ta ɗauki sassanyen ringing alamun shigowar kira. Da alamun kasala ya ɗauki wayar ya duba mai kiran nasa ya amsa bayan ya maida ta hands free ya ɗora ta saman cikin nasa. "Abdallah, yaya ne na ji ka shiru? Ko Maryam bata sanar maka saƙona ba?" Cikin murya mai kama da ta mai bacci ya ce, "Ta gaya min mami kawai." "Ya isa, bana buƙatar uzuri. Na baka minti 30 in ganka a ofis ɗina, okay?" "Yes mami," ya faɗa, daga bisani wayar ta katse. Cikin sanda ta juya don komawa da baya tunda bai ganta ba. "Dakata a nan," ya faɗa cikin kaurara murya. Cak ta tsaya yayin da shi kuma ya miƙe a hankali. "Sai ki fito, amma zan sake maimaita miki ni bana son shishshigi.
Daga haka ya juya ya yi waje. Motoci huɗu ne baƙaƙe masu azabar kyau a jere. Tun kafin ta ƙaraso ta ga Abdallah tsaye jikin ɗaya. Zubaida ce ke fuskantar ta. Bisa alamu magana suke. Isowarta ne ya sanya ta jin maganar ƙarshe da Abdallah ke faɗi. Nacin ki kullum sawa yake ina daɗa tsanarki. Bana son shishshigi, bana son naci, kuma bana son takura. Ki tambayi Nene, tun asali ke ba type ɗina bace. Ba zan taɓa auren macen da bata yi min ba. Ba kowace irin mace nake so ba. For now, ya kamata ki gane hakan. Ya sanya hannunsa ya janye hannunta da ta takure shi da shi, ya buɗe bayan motar da kanshi. Na ji Abdallah, amma at least dai a yanzu ka bar ni na raka ka asibitin, bai cancanci ka tafi kai ɗaya ba. Ko kallo bata ishe shi ba don tuni ya gama maganar shi da ita. Ya juya bayan shi ya ce da ɗaya daga cikin security ɗin su rage biyu daga cikin motocin, da biyu za a tafi. Ya rufe maganar da faɗin, ko kun manta muna bincike kan Alhaji Haladu Uba Mai Ƙusa, kuma ban san ya san ina cikin garin nan. Ku kiyaye. Yes sir, ya faɗa cikin girmamawa. Kusan tare shi da Zubaida idonsu yake kan Maryam da ke tsaye daura da su. Me kika tsaya kina wa mutane a gurin? Cikin tattausar muryarta ta ce, ban san wace mota zan shiga ba ai. Sai ki yi ta sanƙamewa a nan har a tashi ƙiyama, ya faɗa yana shirin shigewa motar. Amma Abdallah, wannan ita kuma fa? Wani kallon biyu babu ya mata cike da ƙulluwa da tarin tambayoyin da babu macen da ta isa ta masa su idan ba mamin shi ba. Tsaki ya ja mata sannan ya ja motar shi ya ɓame. Sun gama reverse suna shirin ficewa, Maryam da ke motar baya cikin gidan baya a takure saboda su uku ne maza biyu, ita ta uku, ta ji an dakatar da su. Abdallah ne ya fito ya ƙaraso har gaban motar, glass ɗin duka motar ya sa suka sauke, ya ƙare musu kallo sannan ya ce da na gaban motar, "You are very stupid, Lawal. Oya, get out, ka koma baya, ke kuma ki fito ki dawo gaba. Saunar yarinya, kin shiga cikin maza kin wani ƙwame." Yana tsaye aka yi hakan sannan ya bi su da tsaki ya koma tashi motar. Duka direbobin suka ja suka fice a gidan. Abdullahi Specialist Hospital. Shi ne abin da ke rubuce jikin wani makeken allo da ke maƙale a goshin ginin benen asibitin. Wanda ko daga ina ka taho za ka gani saboda girman allon da rubutun da kuma tsawon benen. Gini ne na alfarma tamkar ba asibiti ba. Komai neat bisa tsafta, tsari da kuma ƙwarewa. Tun daga bakin space ma'aikatan da ke cikin harabar asibitin, leburori da masu gadi suka soma tururuwar zuwa gaida Abdallah. Ga mamakin Maryam, hannu yake ba su suna musabaha cikin fara'a da sakin fuska. A haka suka ratsa cikin asibitin har zuwa sashin da ofis ɗin Mami na musamman yake. Wonderful! Abdul, dama kana Najeriya? Suka ji an faɗa, wani matashi ne wanda ke nufo su yake faɗar hakan. Sanye yake cikin ƙananun kaya wanda kallo ɗaya zaka mishi ka san ɗan birni ne, ya san gayu, gayu ya san shi. Ba wani mugun kyau ne da shi ba, amma iya adon shi ya bashi sunan kyakkyawa. Da fara'a suka yi musabaha da Abdallah. Idan ban manta ba, shekaru 5 rabona da kai Abdallah, yanzu laifin Kudrat sai ya shafi Mansur. Ɗan ƙaramin murmushi ya saki kana ya ce cikin basarwa, manta kawai friend, ya bayan rabuwa? Sai alkhairi Abdul. Hala wannan ce madam ɗin tamu. Wani haushi ya kama Abdallah don ya san ba kowa yake nufi ba sai Maryam. Sai ya zuba mata ido ya ga yadda za ta karɓi maganar. Babu abin da ya fuskanta tattare da ita don kanta a sunkuye yake. Jinta take kamar ta zura a guje, ta takura matuƙa cikin tafiyar nan. Mai da kallon shi yayi gun Mansur, kada ka sake faɗi. Cook ɗina ce, na zo ganin mami ne ta shigo cikin sahun bodyguard. Murmushi Mansur ɗin ya yi, to fa wannan karan babu rabuwa Abdul. Ba ni address ɗinka, zan same ka har gida ina magana da kai. Saboda yanayin aikin shi ya sa bai bashi address ɗin gidan ba kai tsaye, sai ya amshi phone number ɗin Mansur ɗin ya ce zai neme shi duk lokacin da za su haɗu. Suka yi sallama kana suka nufi ofis ɗin Mami. Duka a waje suka tsaya, Abdallah ne ya shiga ciki, fitowar Mami kenan daga toilet. Ta ɗaura alwala. Ina Maryam ɗin? Ta tambaye shi tana shimfiɗa abin sallah. Suna waje. Kana nufin har ita ɗin? I mana Mami, har da ita. Koma ka shigo min da ita. Cikin shagwaɓa ya ce, yanzu Mami a gabanta za a min treatment ɗin bayan da zafi kuma sauran ta raina ni. Ita dai Mami bata kula shi ba, ta tayar da sallarta. Tilas ya.